أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Hakika da akwai kyakkyawan abin koyi ga muminai a cikin rayuwar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake neman yardan Allah kuma yake neman ya samu kyakkyawan sakamako na lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Hakika babban manzo ya zo muku daga cikinku. Hakika babban manzo ya zo muku daga mafi tsarkinku. Abin da yake damunku abu ne mai girma a gurinsa, buwayayyen abu ne, kuma yana tsananin kwaɗayin alkhairi a kanku, kuma shi mai rangwame ne, mai tausayi ne ga muminai. Allah yana faɗi cikin wani ayan: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله. Saboda rahman da Allah ya zuba a cikinka, ya Rasulallah, sai ka zamanto mai tattausan zamantakewa da tattausan zuciya. Da ka zamanto mai kakkausan hali, mai mummunan ɗabi'a, da sahabbai sun watse ba su zauna da kai ba. Ka ci gaba da yi musu afuwa, ka ci gaba da yi musu rangwame, kuma ka ci gaba da nema musu gafaran Allah. Duk lokacin da ka tinkari wani al'amari, wato lokacin da ka tinkari wani al'amari, ka dogara da Allah ta'ala. Har yanzu Allah yana faɗi a cikin wani aya: wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulallahi, lallai kai kana kan ɗabi'u masu girma. Har malamai suna cewa Allah ba cewa yayi ka sifanti da ɗabi'un girma ba, ba cewa yayi kana da ɗabi'un girma ba, cewa yayi la'ala khuluqin azim. A larabci kuma ala tana nuni ne zuwa ga isti'la, ma'ana da aka tara kyawawan ɗabi'u dukkansu, haƙuri da gaskiya da riƙon amana da tawadu'u da tsantseni da ƙasƙantar da kai da duk wani ɗabi'a na girma, sai aka ɗauko annabi aka ɗaura bisa ɗabi'un, sai ɗabi'un su ne suke bin annabi, ba annabi ne yake bin ɗabi'un ba. Ashe ɗabi'un su suka yi kama da manzon Allah, ba annabi ne ya yi kama da su ba, domin shi annabi sai dai a kamantu da shi, ba dai ya kamantu da wani ba. In ko zai kamantu da wani, to shi yana kama da Allah ne wajen ɗabi'unsa da halayensa. Wani kuma ya iya cewa na ce yana kama da Allah, shi kuma Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Ba haka ba ne. Shi annabi duk siffofinsa to daga siffofin Allah ne. Idan ka ɗaga sunan Allahu, shine wato alami na zati, wanda babu wanda zai ɗauki wannan sunan. Amma tun daga kan Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, har zuwa sunaye 98 duka, in ka auna manzon Allah zaka ga yayi istiwa'i, ya daidaita, ya cika sunan. Shi yasa ma aka kira shi da Muhammad. Kowace suna ta nagarta da sifan nagarta da halin alkhairi da sifan ɗaukaka, sai da manzon Allah ya samu kamala ya cika wannan sifan, sannan kuma ya cika ubudiyya.
Ma'ana da ya ƙetare sunayen nan guda 98 duka, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, ya cika su, sai ya dawo sunan Allahu kuma ismu zati litta'alluq. Annabi sai ya zamanto Abdullahi haqqan, sai ya zamanto ya cika ubudiyya, sai ya zamanto shine wanda Allah Ubangiji ya ba shi dukkanin kamala a dukkanin ɗabakatu na sifofinsa da halayensa da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana faɗi, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, iyaka an turo ni dan na ciccika ɗabi'u makarim, ɗabi'u na girma da ɗabi'u na nagarta da ɗabi'u na mutunci. Ma'ana kafin annabi ya zo akwai ɗabi'un amma ba su cika ba. Duk abin da za ka gani na wani sifan ɗabi'a wanda za ka gani ganta cikin annabawa ma, ɗabi'an ba ta cika ba, tana da tawaya. Annabi shine ya cika ɗabi'a. Dukkanin annabawa masu gaskiya ne, amma annabi shi ya cika gaskiya. Dukkanin annabawa masu alwafa'u bil ahdi ne, annabi shi ya cika wafa'i. Dukkanin annabawa karimai ne, amma annabi shine akramul kurama. Shi yasa idan an tara kowane nagartacce, kowane salihi, kowane annabi, kowane siddiƙi, aka kawo manzon Allah, in an kira shi da wannan sifan nasa baya amsawa. Ma'ana ranar alkiyama idan da za a ce ina annabi, to babu annabin da zai ɗaga kansa. Annabi Muhammad shi kadai zai ɗaga kansa, kowa shiru zai yi. Da za a ce ina manzon Allah, ai annabi Isa ma manzon Allah ne, Nuhu ma manzon Allah ne, amma ba wanda zai amsa, ko daga kai ba za su yi ba, dan sun san ba su ake nufi ba. Walamma wannan ayan da Allah Ubangiji yake cewa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala zalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Duk annabawa an ɗauki alkawarinsu, ma'ana su almajiran annabi ne, su muridan annabi ne, su khadiman annabi ne. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusulu taqdima makhdumin ala khadami kay ma tafuza bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirran ayya muktatami. Duk sun zo ne ba dan sun fi ka ba, ba dan da su yi abin da ba za ka yi ba, sun zo ne don su share fage. Dama duk alkhairi lokacin da zai zo sai albasha'ir, bisharori sun zo. In ruwan sama zai zo sai an ga hadiri, sai an ji iska mai daɗi. To haka zuwan manzon Allah, dukkanin annabawa masu albishir ne, masu share fage ne, ba wai masu cika wani abu ba ne. Shi yasa annabi da ya ce innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an turo ni dan na cika ɗabi'u na nagarta da girma, to yana nuna duk ɗabi'un da akwai su, amma annabi Muhammad ba wai iya cikamakin annabawa ba ne, cikamakin komai ne. Kowane annabi annabi ne, kowane abu annabi ne yake cika shi. Kowane abu yana da rauni, annabi ne yake daidaita shi. Kowane abu yana da tawaya, annabi ne yake isar da shi. Don haka annabi shine silatul wasli bainal khalqi wal haqqi, shine silatul wasli bainas sama'i wad dunya, shine silatul wasli bainal abidi wallahu. Annabi shine mai sadarwa, kowa ma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadar da su. Da ya dace in gabatar da gaisuwa zuwa ga shehunanmu, malamanmu, jagororinmu, fitulunmu, amma kuma annabi sai ya fizge ni zuwa gare shi, to ina tuba. Mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa atraba sami'ina zikruhu lahu ya larahim malat bihin nudamahu. To wallahi annabi ne ya fisge ni, amma da dukkanin ladabi zuwa ga shekhananmu Maulana Sheikh Alkarmawi, Allah ya kara mishi lafiya, Maulana Sheikh Ibrahim Mai Ashifa, Maulana Sharifi, rabamu da shi tun a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauran dukkanin shehunanmu da sadatu da khalifofi, da kuma babban hadaran da muke cikin ta, hadaran Maulana Sheikh Khadimul Qur'an Sheikh Ishaq Rabi'u, Allah Ubangiji ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, idan an ce ɗabi'un manzon Allah, ba ana magana ba ne akan mujarradi na wani hali daga cikin halaye. A'a, ana magana ne akan kamala da cika. Idan ana magana akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son a nuna maka Ubangijin nan da ba a ganinsa da ido, ake faɗan sifofinsa na rahma da jin ƙai da tausayi. To idan kana son ka ga wannan sifofin mujassadatan, ka gansu zahiri ga su practical, to ka ɗaga ido ka kalli Annabi Muhammad. Idan ana maganan kyakkyawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ana magana bane akan al'insaniya, humanity, ba wai ana magana bane kawai akan wato ɗan adamtaka ko mutuntaka. A'a, ana magana ne akan maɓuɓɓuga na duk wata irin nagarta da duk wata irin sifa ta cika, kai maɓuɓɓugan da take canja direction ɗin abin da Allah ya yi niyyan yi, sai Allah ya canja saboda wannan annabin, Annabi Muhammad. Wani dai ce, ya za a yi Allah ya canja abin da ya yi niyyan yi? Allah yana canjawa saboda manzon Allah. Abu nawa Allah yake yi amma saboda manzon Allah ba a mana ba. Walau lahu uzzibna wa kam narkabun nahya. So nawa sai Allah Ubangiji ya yi niyan ya azabtar da mu, amma in ya kalli Annabi Muhammadu sai ce ba dan shi ba, ba dan shi ba. Wa ma kana Allah. Su da kansu ma da su kira Allah su ce in dai Allah ya isa Allah, in annabi annabin Allah ne, to Allah ya saukar da azaba daga sama, Allah ya turo mala'iku su yi kaza. Ka ji wani irin gatsali ma Allah. Amma Allah in ya duba manzon Allah sai ya ce ba zan yi ba saboda kai ne. Amma wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim, wa anta fihim, saboda kana cikin su. Kuma wannan wa anta fihim din ba iya wancan zaman, har yanzu wa alamu anna fikum rasulullah, har yanzu yana nan. In Allah ya dube shi sai Allah Ubangiji ya tausaya, Allah Ubangiji ya lattafa. In ana maganan manzan Allah kuma ana maganan kamalan ɗabi'ansa, ana magana ne akan wanda duk sifan da Allah yake so ya bayyana a wannan sifan zuwa ga halittu don su gane shi, to ta cikin wannan annabin yake bayyana ma halittun. Allah shine Ar-Rahman, kuma Ar-Rahman shine suna mafi soyuwa a gare shi bayan Allah, ma'ana shine sifa mafi soyuwa a gare shi bayan Allah. Shi yasa da ku ga a ayoyi da yawa in zai bayyana baiwansa ga halittu, a maimakon ya ce Allahu wanda ita ce aljami'atu li jami'i sifatil uluwiyya, aljami'atu li jami'i sifatil malakutiyyati wal jabarutiyya, sai Allah ya dawo zuwa ga sifofi wanda halittu za su karɓi madadi daga gurinsu kai tsaye. Misali, Ar-Rahman, Allah sai ya ce allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu al-bayan. Kaga sifar sana Ar-Rahman bai ce Allahu ba. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. To da Allah yake so ya nuna mana waye Ar-Rahmanu din, yaya za mu yi mu gane shi Ar-Rahmanu ne? Bayan yana azabtarwa, dai sa mutane wanda suka saba masa kangararru ya saka su a wuta. Bayan yakan jarrabi mutane da jarrabawoyi iri-iri, wa nabluwakum bisharri wal khairi fitna. To ina sifan sana'ar Rahmanu din yake? Yaya za mu yi mu bambance shi da almuntaqimu da aljabbaru da al'azizu da waɗannan sifofi na jalala ɗin? Sai Allah ya ce ga Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai. Ashe Allah da yake so ya nuna mana shi Ar-Rahmanu ne, sai ya halitto manzon Allah ya cika shi da rahma gaba ɗaya. Rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u.
Rahama ne shi ga baki ɗayansa, kuma al'azima ne shi ga baki ɗayansa, kuma shi jin ƙai ne ga baki ɗayansa, kuma shi kunya ne ga baki ɗayansa, sallallahu alaihi wasallam. Haka ar-rahim, wannan rahmatu ɗin, hadisi ya tabbata, hadisin al-imamu Muslim, Allah ya kasa rahamansa kashi 100, kashi 99 gaba ɗaya ya ajiye su, ya ɓoye su. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Kashi 99 gaba ɗaya sai ya taskance su, ya tara su, ya ajiye su, saboda ya yi wani alkawari, shi kuma la yukhliful mi'ad. Wannan alkawari shine sai ya ba wa annaba abin da yake so 100%, ba za a rage masa komai ba. Sai aka ajiye wannan rahaman 99, aka ce an ajiye ta a taska sai ranar alkiyama Allah zai bayyana wannan sifa din, Allah zai bayyana wannan kyauta din. Ƙwaya ɗaya kuma sai aka rabar da shi cikin halittu. Da wannan rahman ne zaka ga mutum tausayi na ƴaƴaye ga iyaye, na iyaye ga ƴaƴaye, tausayin dabbobi, har ka ga dabba ba za ta tunkuɗi ɗanta ba, ba za ta take shi da kafanta ba, duk a wannan rahama ƙwaya ɗaya ne. Amma guda 99 Allah ya tanadar da shi a ranan da yau mai ya ja'alil wildana shiban, ranan da Annabi Muhammadu zai bayyana a sifansa, a makaminsa na wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To ashe wannan sifan gaba ɗaya na Ar-Rahman, Annabi Muhammad mashi aka tanadar da 99 nan da ya zo ya ceci mutane, ya kubutar da mutane, ya kai mutane zuwa ga aljanna ba tare da adadi ko iyaka ba. Dan Allah ya ce masa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce zai baka kyautan ceto na halittu sai ka ce ya ishe ka haka. Hassan ibn Sabit yace sami'na fi duha wala sawfa yu'ta fasarra qulubana dhaka al-ata'u wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Mun ji Allah ya ce zai baka, kuma da muka ji ya ce zai baka sai muka yi farin ciki, kuma wallahi mun san ba za ka yarda ba, ba za ka bari ba ya Rasulallah, ka yarda a ce kana aljanna wani a cikinmu yana cikin wuta. Wannan fa shine maganan nan na al-Imam al-Busiri da yace la Allah rahmata rabbihina yuqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasami. Wannan shine mujarradin ma'anan rahaman Allah, lokacin da yake raba ta zai kawo ta gwargwadon laifi a wajen kason. Ma'ana kyautan Allah, Allah ya juye shi cikin manzon Allah ta yanda annabi shine malja'ul usati. Duk wani wanda ya saba ma Allah yake neman ya samu tudun natsira, to in ya gamu da manzon Allah to yayi gaban katar. Baya hanawa, baya kora, ba a taba zuwa kofansa yace babu ba. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhudu kanat la'uhu na'am. To idan an ce mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mamba'i na ɗabi'a da abun kwaikwayo a gare shi, na'am, akwai hadisin da Allah ya ce takhallaqu, manzon Allah ya ce takhallaqu bi akhlaqillahi, ku ɗabi'antu da irin ɗabi'un Allah. Ana nufin su ne sifofi na rahma da jin kai da sauransu. Hatta ma sifofin da ba na rahaman ba, sifofin jalala. Wani ya iya ce to aljabbaru fa, bayan Allah ya hana girman kai, ya hana kaza, ya hana kaza, almuntaqimu fa. Ai har sahabban manzon Allah, Allah da ya sifanta su da sifar rahama da sifan jamala, to akwai ayan da Allah ya sifanta su da sifan intiqami da wato jalala. A aya ɗaya ma da yace ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. To a ayan Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, wannan ashidda'u alal kuffari din wato tsanani ne ga kafirai, kaga wannan jalala ne. A gefe guda kuma ruhama'u bainahum, masu jin kai ne, masu tausayi ne a tsakaninsu. To jama'a, da akwai wani hadisi, ahlan wa sahlan, Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, masha Allah, alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Akwai wata hadisi wanda al-Imam Nawawi yake yi mata suna wato al-Imam Nawawi duk wajen da ya je karɓan hadisi da wannan hadisin yake farawa, shine hadisin arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah Ubangiji yana tausayin su, masu jin kai Allah yana jin kansu. Ku tausaya ma wanda suke ƙasa sai Allah Maɗaukaki ya tausaya muku kuma. To duka idan muka ɗauki wannan arrahimuna ɗin da arrahmanu ɗin, arrahman an ciro shi ne daga arrahmatu ɗin, arrahimuna ɗin ismul fa'il ne na rahmatu ɗin, na masdarin rahmatu ɗin, na fi'ilin rahima. To duka idan an tara dukkanin nagarta da dukkanin sifa na cika, to yana cikin rahmatu ne. To annabi kuma shine rahmatan lil alamin. Shi arrahim shi ma yanki ne daga arrahma, amma kuma wani abu ne da yake matsayi na daban, wato a cikin rahma ɗin, matsayi na daban a cikin rahma ɗin. To akwai ayan da Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim, mai tsananin jin kai ne da tausayi ga muminai, wanda wannan ayan ita kadai ta yi bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ma'aradin da babu wani halittan Allah da ya isa ya yi tahlilin ainihin madmun na abin da ayan ya kunsa na girmama manzon Allah. Amma dai Allah Ubangiji da ijazi mafi cika, don in ba Allah ba babu wanda zai yi wannan magana da irin wannan ijazin. Laqad ja'akum rasulun, hakika manzo ya zo muku. Wannan an yi maganan an riga an turo shi, ya riga ya zo, ma'ana an haife shi, an turo shi, ya ce ni annabin Allah ne. To an gama maganan daga shekara 1 zuwa shekara 40 an shafa wannan daga laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a cikinku. To an nuna ihadan saƙonsa zuwa ga larabawa daban wanda ba larabawa ba. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min hajam. Larabawa da wanda ba larabawa ba da kowa ma in dai halitta ne yana duniya, min anfusikum. Wasu kuma suka ce a'a, min anfusikum ana nufin a cikin su larabawa ne, amma wasu suka ce min anfusikum a cikin dukkanin wata nafsu ne, wanda wannan nafsu din ita ce Allah yake mana tahalilin ya halitto ta daga allazi khalaqakum min nafsin wahida ko wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. To wannan nafsu din min anfusikum gaba ɗayan ku ne, ƴaƴan Adamu da Hawwa'u. To an faɗi cikin yanda yazo azizun alaihi ma anittum, abin da yake damun ku abu ne wanda yake da girma da tsanani da damuwa a wurin shi. Ma'ana duk abin da yake damunka to yana damun manzan Allah fiye da yadda yake damunka. Kamar yadda idan ɗa ba yi da lafiya, uwa takan samu cutuwa fiye da yadda ɗan yake damuwa. Ba za ta iya bacci ba saboda ɗan, ba za ta iya ci ba saboda ɗan, saboda ɗan ya ci. To shi kuma annabi ya fi yanda uwanmu suke son mu, ya fi yanda ubanmu yake son mu. Min al'abi ahna bal min al'ummi arhamu. Ya fi uwa son ɗanta, ya fi uba son ɗansa. Haka ne? Saboda haka azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai hana ka bacci saboda damuwa, to annabi yana maka addu'a shi ma bai iya bacci ba saboda damuwanka. Shi yasa duk yanda za a ce maka annabi ya kwana kafafuwansa suna yana ibada har kafafuwansa suna kumbura, duka yana yi ne saboda mu, saboda al'ummansa. Sayyiduna Bilal ibn Rabah ya ce ya taba shiga ya samu sayyiduna Rasulullahi Kafin ya fito sallah yana ta addu'a, yana kuka, yana magiya. Sai ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulallahi, kai da Allah ya ce ya gafarta maka abin da ya shuɗe da abin da zai zo, me yasa kake kuka? Annabi ya ce, ta yaya? Ga Annabi Ibrahim yana cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ga Annabi Isa yana cewa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yace ni ma ina nema ma al'umma na ne. Shine mala'ika Jibrilu ya zo masa da bisharan cewa to Allah ya ce inna la nasu'uka fi ummatik, ba za mu bakanta maka ba a cikin al'ummanka. To a nan ne annabi yayi ta farin ciki da sauransu. To duka waɗannan abubuwa da ake faɗa mana na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa ne wanda mujarradi kawai abinda za a kusanta su ne da tunani da hankali da faɗi. Amma duk abin da ka sani na rahma annabi ne maɓuɓɓugansa, duk abin da ka sani na alkhairi daga manzon Allah ne, duk abin da ka sani na jin kai daga manzon Allah ne, duk abin da ka sani na kyauta. Tun da ranar alkiyama iyaye ma da su gudu ne su bar ƴaƴayensu ko? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Amma annabi ba zai gudu ya bar mu ba. Annabi shi zai rungume mu lokacin da kowa ya guje mu, lokacin da ɗa da mata da ‘yan uwa da dangi, yauma menene Allah yauma tarawna hatta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. To ranan annabi ba zai gudu ya bar mu ba. Wannan shine kimma na cikar rahma da jin kai da Allah ya ɓoye cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe ina kiran ƴan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu san cewa wannan soyayyan ba wani abu ne mujarradi wanda za a faɗe shi da harshe kuma a kwanta a ci gaba da bacci ba, sai wani lokaci ma a sake faɗa da harshe a ci gaba da wasa da wargi ba. Ba haka ba ne. Idan an ce san manzon Allah, ana nufin sadaukarwa ga Annabi Muhammad cikin komai. Mailuka bi kulliyatika ila mahbubika wa isaratihi an nafsik wa izharu ajzika fi haqqihi. Ka karkata dukkanka ka ba wa manzan Allah, ba ka da zaɓi fiye da zaɓin sa. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kuma ka zaɓe shi akan kanka, ma'ana duk wani abin da ranka yake so, to in ka kalli abin da annabi yake so, to ka haƙura da abin da ran naka yake so. Kaga kuwa idan da mutum da ya zaɓi annabi sama da ransa, wallahi zai iya ganin annabi ido da ido, ba ma a mafarki ba. Ka zaɓe shi fiye da ranka. Me ake nufi da ka zaɓe shi fiye da ranka? Duk wani san rai da kake da shi irin na gajiyawa na ɗan adam, da san ran ya zo automatical da ka tuna da me Annabi Muhammadu yake so, sai ka ɗauki abin da Annabi Muhammadu yake so, sai ka bar abin da ranka take so. Ranka ta buƙaci ta saba ma Allah, sai ka tuna da annabi ya hana ka, sai ka zaɓi na manzan Allah. A lokacin ne ka zaɓe shi akan ranka. Wa isaratihi an nafs. Kuma kullum kana bayyana gajiyawanka a haƙƙinsa, kana nuna ya Rasulallahi mun gajiya, amartana fatarakna wa nahaitana fartakabna, ka hana mu mun kuskure mun aikata, ka mana umarni mun gajiya, ba abin da zai mamaye mu sai jin kanka da rahmanka ya Rasulallah. To lallai ya zama dole kowa ya dasa wannan a cikin zuciyar shi. Dole in san manzon Allah ya sauka a cikin zuciya, ya yana so ya bi gaɓoɓi ya bayyana a cikin alamin mutum, mutum ya samu haske. Idan ka ga mutum yana da awan son manzon Allah kuma yana da rauni sosai, yana da kusuri sosai, to gaskiya son annabi bai zauna a zuciyarsa ba. Son annabin dai ba a ce babu son annabin ba, amma son idan ta zauna nashe zuciya take yi ta haska zuciya. In zuciya ta yi haske sai sauran gaɓoɓi su yi haske, sannan sai mutum ya ci gaba da musayara cikin ibada. Wa iza hallatul hidayatu qalban nashitat fil ibadati al a'da'u. Dole in san annabi ya sauka a zuciya, to dole kaga gaɓoɓi suna aikatuwa, suna sayyaruwa zuwa ga biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son sa, Allah ya ƙara mana kusanci da shi, Allah ya tabbatar da mu a tafarkinsa, ya tabbatar da mu akan shari'ansa, ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau.
Allah ya raba mu da fitinan da'awa na son annabi da kuma rashin aiki. Allah ya raba mu da wannan fitina, dan mummunan fitina ne da take halakarwa. Ina daɗa nanata mana wannan daga ƙarshe, mummunan fitina ne da take halakarwa. Da'awan son annaba a baki, amma aikin mutum babu ko kusa, ba za ka zo da shi kusa da manzon Allah ba. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne, kuma ita takan makantar da mutum ga barin ganin gaskiya. Da a zo a yi ta faɗa maka gaskiya, ka gyara kaza, ka canja kaza, shikenan sai kana da awan to ai kana son annabi. To son annabin me ya maka, me ya canja maka, me ya gyara maka, daga ina ya ɗauke ka, ina ya mayar da kai? Sahabban annabi da suka so manzon Allah, yaya kaga yadda annabi ya canja su bayan shekaru ɗaruruwa suna yaƙi suna faɗa, amma a shekaru ɗan kaɗan suka zamanto nagartattun mutane. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Dan haka ‘yan uwa, mu gyara daidaitu, mu ƙara daidaituwa, mu tabbatu kamar yadda Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim ya ce ayan nasu kallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar kowane irin wargi da wasa, ku zo ku kama bibiyan Annabi Muhammad, in ba haka ba har abada babu ni babu ku. To muna roƙon Allah, Allah ya sa muna tare da Annabi a duniya, a kabari ma muna tare da manzon Allah, ranan alkiyama mu yi masa rakiya. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Sheikh Al-Qadiri.
عفوا مولانا، كيف الحال مولانا؟ اهلا وسهلا.
Rabon mutum a Makka.
A Makka مولانا.
Shekara 2.
عفوا مولانا.
Shekara 1. Alhamdulillah, salamu alaikum. A'a مولانا, la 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 la, baran zauna ba. Allah baran zauna ba. Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma da za a bar imamu zuwa da safe zai kai.
Eh, lokacin shi ne.
Abin da yasa akwai shi imam.